Jama'a assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Allon Sihiri. Littafi na huɗu, kashi na 12, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don ku dinga samun labarai da zarar mun ɗora. Ba wasu ba ne face su Barde Ruhaisu waɗanda suka fito neman Yarima Lubainu a cikin shiga ta ɓadda kama domin a sada Yazirina da mijinta Yarima Lubainu. Tun da wannan ayari na su Barde Ruhaisu suka baro birnin Zamrul suka yi ta ratsa dazuzzuka, ƙauyuka da ƙananan birane, ba su fuskanci matsalar komai ba har tsawon kwana 9, kuma a duk tsawon waɗannan kwanaki Barde Ruhaisu bai taɓa yarda ya gusa ba daga kusa da Yazirina ba, wacce koyaushe fuskarta a rufe take cikin mayafi, idanunta kaɗai ake gani, kuma shigar da ta yi mutum ba zai iya ganewa mace ce ko namiji ba. Ko dare ne ya yi har ta yi barci, Barde Ruhaisu yana tsaye a kusa da ita, kuma ya saka dakaru sun kewaye yankin wajen da take. Kai ko wani kyakkyawan motsi ya ji a kusa da wajen da suke sai ya duba ya tabbatar da cewar babu abu wanda zai kawo mata barazana. A tsawon waɗannan kwanaki da suka shafe suna tafiya, ko sannu babu wanda ya yi wa wani tsakanin Barde Ruhaisu da Yazirina, ma'ana ba su yi magana da junansu ba. A ranar kwana na taran ne da yammaci sakaliya suka yada zango a bakin wata ƙorama domin su ɗan huta kuma dawakansu su sha ruwa. Bayan an tsaya kowa ya sauka daga kan dokinsa, dakaru sun kewaye wajen don tabbatar da tsaro. Yazirina ta zauna a gefe ɗaya ta buɗe jakar guzurinta ta ɗauko nama tana ci, shi kuma Barde Ruhaisu yana tsaye a bayanta ya zare takobinsa yana wasa ta a kan dutse. Sai kawai suka jiyo sukuwar dawakai daga yamma, gabas, kudu da arewa. Sannan kuma sai suka jiyo kururuwar mazaje mai ban tsoro, amma saboda su Ruhaisu sun kasance zaratan jarumai masu dakakkiyar zuciya, ko gezau ba su yi ba. Kawai sai suka yi sauri suka zaro waɗansu manyan garkuwoyi daga kan dawakansu saboda tsoron kada a fara kawo musu hari da harbin kibiya. Take kowane badakare ya cake garkuwarsa a gabansa, sannan ya zare takobinsa. Kowa ya tsaya a inda yake ba tare da wata razana ba. Yazirina ce kaɗai ta firgita a lokacin da ta hango waɗansu dakarun sumame su da yawa sun dumfaro su a guje bisa dawakai riƙe da makamai tsirara suna ihu da kururuwa. Har ta yunƙura za ta miƙe tsaye a ɗimauce, sai Barde Ruhaisu ya yi wuf ya kamo hannunta ya zaunar da ita ƙasa. A karon farko ya dube ta ya ce, "Ki gafarce ni ya shugabata, idan kika matsa daga nan ko da taku ɗaya ne halaka za ki. Abin da nake so da ke shi ne, komai rintsi da tsanani kada ki gusa daga kusa da ni, ko da kuwa kin ga an ƙarar da dukkan dakaruna saura ni kaɗai jal na rage a raye. Lallai ki kiyaye wannan umarni da na ba ki, muddin kina son ki sake saduwa da masoyinki ɗan uwana Yarima Lubainu." Ko da Yazirina ta ji wannan batu sai ta gyaɗa kai tana nuna masa cewa lallai za ta kiyaye wannan umarni nasa. Ko da jin haka sai Ruhaisu ya yi sauri ya rufe fuskarsa da wani rawani, su ma sauran dakarun nasa sai suka yi koyi da shi. Abin da ya ɗaure wa Ruhaisu kai shi ne, har dakarun sumaman suka iso dab da su, ya zamana cewa tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 20 ba, amma ba su harbo musu kibiyoyi ba. Da isowar dakarun sumaman sai suka yi wa su Ruhaisu ƙawanya, suka yi cirko-cirko bisa dawakansu. A sannan ne shugaban dakarun sumaman, wanda da shi da dukkan yaran nasa sun rufe fuskokinsu, sai ya sauko daga kan dokinsa, ya ƙare wa fataken kallo tsaf, sannan ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma ya turɓune fuskarsa, ya dube su ya ce, "Ni da yarana mu 1001 ne, ku kuwa ba ku fi ku 100 ba. Abin kunya ne mu yaƙe ku ta hanyar fara harbo muku kibiyoyi. To wai shin kuma mene ne amfanin rufe fuskokinmu da mu da ku muka yi? Ai kawai kowa ya buɗe fuskarsa mu yi gaba da gaba.
Faɗa da ɓuya ai tsoro ne. Ko da gama faɗin hakan sai shugaban dakarun sumaman ya kwaye rawanin da ke kan fuskarsa. Su Barde Ruhaisu suka yi arba da shi, ba wani ba ne face Yarima Mangul, ɗan Sarki Alkas, hannunsa na dama na riƙe da zabgegiyar takobi. Ya saki ɗaya dungulmin hannun nasa, ko da Barde Ruhaisu ya yi arba da Yarima Mangul, sai shi da dukkan dakarunsa suka kamu da tsananin mamaki gami da tsananin tsoro. Ko da ganin haka sai Barde Ruhaisu ya kwaye fuskarsa shi ma, ya miƙe ya matso gaba kaɗan ya dubi Yarima Mangul ya ce, "Sau tari jarumi yakan rufe fuskarsa saboda wata babbar hujja da manufa, saboda haka mu ba za mu buɗe fuskokinmu ba, sai dai mu gwabza da ku a hakan. Kafin wannan kuma muna son mu san dalilin da ya sa kuka kawo mana wannan hari na mamayar bazata." Ko da jin wannan batu sai Yarima Mangul ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya ce, "Ai shi ɗan fashi ba shi da wata hujja ta kai hari, face don ya kashe rayuka kuma ya kwashe dukiya. Ko da yake na san ka san ko ni waye tunda ni fitacce ne a wannan nahiya, kuma a da ni ba ɗan fashi ba ne, amma a yanzu ni ungulu ne da kan zabo. Har yanzu ina nan a kan matsayina na Yarima Mangul ɗan Sarki Alkas mai jiran gado. Ya kai wannan jarumi, ka sani cewa zan iya yi muku adalci guda ɗaya, kai da dukkan jama'arka, na ƙi kashe ku na karɓe dukiyarku, amma sai idan za ku buɗe fuskokinku na ga ko su su waye." Ko da jin wannan batu sai Barde Ruhaisu ya tari numfashin Yarima Mangul, yana mai daka masa tsawa ya ce, "Ba za mu taɓa buɗe fuskokinmu ba don cika umarninka, kuma kai ɗin nan ba ka isa ka iya kashe mu ba ko ka karɓe dukiyarmu. Ina mai shawartar ka da ka janye jama'arka ku bar wannan wuri, idan ba haka ba kuwa sai ka yi nadamar kawo mana wannan hari. Idan ka kuskura ma sai na sake guntule maka ɗaya lafiyayyen hannun naka." Ko da jin wannan batu sai Yarima Mangul ya fusata ainun, ya zare takobinsa kuma ya daka tsalle daga inda yake ya dira a gaban Barde Ruhaisu, ya kawo masa wawan sara a ka. Cikin baƙin zafin nama Barde Ruhaisu ya kare saran. Nan fa suka rugunsume da azababben yaƙi, ya zamana cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin baƙin zafin nama, juriya da bajinta. Sauran dakarun kuwa na kowane ɓangare sai suka zuba ido suka zama 'yan kallo, tunda ba a ba su umarni su yi yaƙi ba. Waye zai samu nasara a wannan azababben yaƙi da ake gwabzawa tsakanin Yarima Mangul da Barde Ruhaisu? Ina labarin Yarima Lubainu da Baƙon Jarumi da su Sarauniya Aƙisatul Sawwara da ke cikin gidan Boka Darbusa? Shin Yarima Lubainu zai cika wa Aljana Badi'atul Sarira alƙawarin da ya ɗaukar mata na kwance ta daga ɗaurin da Boka Darbusa ya yi mata? Ita kuma ta taimaka masa? Wane ne Baƙon Jarumi da tarihinsa? Yaushe Baƙon Jarumi zai samu nasarar yaɗa addininsa na Musulunci a nahiyar? Shin Yarima Lubainu yana samun lafiya daga lalurar da yake ciki? Yaushe Yazirina za ta sadu da masoyinta Yarima Lubainu? Waye zai mallaki allon sihiri a tsakanin ɗimbin jama'ar da suke neman sa? Wane irin mugun tanadi su Sarauniya Aƙisatul Sawwara za su yi wa Baƙon Jarumi? Mu haɗu a littafin Allon Sihiri littafi na 5 domin jin amsoshin waɗannan tambayoyi naku. Ba tare da ɓata lokaci ba mun shiga cikin littafi na 5 a cikin Allon Sihiri kashi na 12. Lokacin da Yarima Mangul da Barde Ruhaisu suka rugunsume da azababben yaƙi mai tsananin muni, sai wani abin mamaki ya afku, domin kuwa ga shi a zahiri Yarima Mangul ya fi Barde Ruhaisu ƙarfin damtse da iya yaƙi, domin da ƙyar ma Barde Ruhaisun ke iya kare saransa, saboda nauyin saran. Amma da yake Barde Ruhaisu na da matuƙar zafin nama gami da juriya da mugun naci, sai Yarima Mangul ya kasa cutar da shi. Sai da suka shafe sa'a guda cir suna wannan mugun artabu, amma ɗayansu bai samu nasarar ko da lakutar jikin ɗayan ba. Al'amarin da ya fusata su kenan kowa ya ja da baya, suka tsaya suna kallon kallo suna haki kamar zakaru.
Ko da Yarima Mangul ya ƙare wa Barde Ruhaisu kallo, ya fahimci cewar ba sa'ansa ba ne, aƙalla Barde Ruhaisu zai iya girmarsa da tazarar shekaru kusan 10. Sai takaici ya kama shi, ya ga cewa ai kamata ya yi a ce tuni ya gama da wannan jarumi, tunda ya fi shi ƙuruciya, idan kuwa ka fi mutum ƙuruciya za ka iya finsa kuzari, sai dai kawai ya nuna maka tsohon ƙashi. Gama ayyana hakan ke da wuya sai Yarima Mangul ya ɗaga hannunsa sama yana mai baiwa dakarunsa inkiyar su afkawa su Barde Ruhaisu. Ai kuwa shi ma Barde Ruhaisu sai ya baiwa nasa dakarun umarni su tare su. Nan fa kowace runduna ta ruga da gudu izuwa kan ɗayar, ana haɗuwa a tsakiya aka rugunsume da azababben yaƙi. Ƙarar ƙarafa gami da ihun mazaje ya cika dajin gaba ɗaya. Jini ya rinƙa fallatsi da fantsama, sai ga shi al'amarin ya rincaɓe a tsakanin dakaru 1000 da guda 100. Ko daga nesa ne mutum ya zuba ido yana ganin abin da ke faruwa. Idan mutum zai zuba ido da kyau a cikin lura zai gane cewa an fi ragargazar dakarun Yarima Mangul. Lokacin da aka fara wannan gumurzun ne Yarima Mangul ya samu damar matsawa kusa da inda Yazirina ke tsugune, saboda duk badakaren Barde Ruhaisu da ya zo gabansa kwaf ɗaya yake yi masa. A lokacin Barde Ruhaisu ya shiga cikin tsakiyar dakarun Yarima Mangul, yana ta ragargazarsu, yana yi musu sarki ya hana dawa tsayuwa, hakan ne ya sa ya sha'afa ya bar daidai wajen da Yazirina ke tsaye. A wannan lokacin da yaƙin ya yi tsamari ne Yazirina ta ɗimauce kuma ta firgice, saboda wannan ne karon farko a rayuwarta da aka yi yaƙi a gabanta. Ko da ta ga an sare wani badakare ya faɗo gabanta jininsa ya yi feshi a kan fuskarta, ba ta san sa'ad da ta kurma uban ihu ba, ta daka tsalle sama. Faruwar hakan ke da wuya sai rawanin fuskarta ya suɓuce ya faɗi ƙasa, kyakkyawan dogon gashin kanta ya tarwatse a sama, ya zubo ƙasan kafaɗunta. Ko da Yarima Mangul ya yi arba da fuskar Yazirina ya ga ita ce, sai ya kamu da tsananin mamaki, ya daka tsalle sama ya dira a bayanta, ya sa takobinsa a wuyanta ya ratsa ta, kuma ya daka tsawa. Take aka daina yaƙin, kowa ya juya ya dube shi. A sannan ne Barde Ruhaisu ya hango abin da yake faruwa, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun. Yarima Mangul ya bushe da dariyar farin ciki a lokacin da ya ɗora yankakken hannunsa a kan kafaɗar Yazirina ya sumbaci wuyanta ya ce, "Marhaban da ganinki ya abar ƙaunata. Tabbas na yi matuƙar farin cikin sake saduwa da ke a wannan lokacin da ban taɓa zata ba. A tsammanina sai na karɓi karagar mulkin ubana, sannan zan samu damar sake ganinki na kashe mijinki Lubainu, ko da yana raye, domin na mallake ki. Amma sai ga shi yanzu na same ki a banza ba tare da wata matsala ba. Ki sani cewa yanzu ina gama kashe waɗannan abokan tafiya naki zan tafi da ke can sansanina a ɗaura mana aure bisa dole." Kafin Yarima Mangul ya gama rufe bakinsa tuni Yazirina ta tofa masa yawu a fuska. Sannan ta ce, "Ƙaryarka ta sha ƙarya, sai dai ka auri gawata amma ba ni ba. Ya za a yi na auri azzalumin da ya lalata rayuwar wani saboda son zuciyarsa? Ka sani cewa ni yanzu ba na tsoron mutuwa tunda ka sa mijina ya tafi izuwa inda zai iya rasa rayuwarsa gaba ɗaya. Idan kuwa har Lubainu ya mutu to ni ma ban ga amfanin rayuwata ba, sai dai na bi shi." Ko da Yazirina ta zo nan a zancenta a lokacin da jikin su Barde Ruhaisu duk ya yi sanyi, sun sauke makamansu kawai suna kallon abin da ke faruwa tsakanin Yarima Mangul da Yazirina, cikin alamun tsananin tsoro da fargaba. Har izuwa wannan lokacin Yarima Mangul bai cire kaifin takobinsa daga kan wuyan Yazirina ba, don haka sai ya sake bushewa da dariya, kuma ya yi amfani da ɗan yatsansa guda ɗaya ya lakuci yawun bakin Yazirina da ta tofa masa a kan fuskarsa ya lashe a bakinsa, ya ce, "Ban taɓa jin abu mai zaƙin yawun bakinki ba ya ke masoyiyata." Yana gama faɗin haka sai ya dubi Barde Ruhaisu ya daka masa tsawa ya ce, "Maza ku buɗe fuskokinku kai da yaranka kuma ku zubar da makamanku, ko yanzun nan na shaftare maƙogwaron Yazirina." Har su Barde Ruhaisu za su bi wannan umarni sai Yazirina ta daka musu tsawa ta ce, "Kada ku yarda ku aikata hakan.
Domin ba zai kashe ni ba, saboda ba shi da burin da ya fi ya mallake ni a rayuwarsa. So yake ya yaudare ku ku zubar da makamanku ya sa a kashe ku a banza. Ko da ma ya kashe ni ɗin ba ni da asara ko nadama, domin babban baƙin cikina shi ne ya mallake ni ɗin. Ku ci gaba da yaƙi har sai inda ƙarfinku ya ƙare, domin ku zamto masu bin umarnin sarki. Za ku iya buɗe fuskokinku, domin ko ba ku buɗe su ba yanzu ya san cewa dakarun Sarki Sailur ne. Ko da Yazirina ta zo nan a jawabinta, sai Barde Ruhaisu da dukkanin sauran yaransa kimanin mutum 70 suka buɗe fuskokinsu kuma suka ɗaga takubbansu sama suna masu niyyar ci gaba da yaƙi. Ko da Yarima Mangul ya yi arba da fuskar Barde Ruhaisu sai ya jinjina kai ya ce, tabbas babu mamaki, domin banda sarkin yaƙin garinku da Yarima Albainu, babu wanda zai iya tarata mu yi gumurzu na tsawon wannan lokaci ba tare da na samu nasarar hallaka shi ba, face kai. Ai kuwa ɗayanmu ba zai bar wannan wuri ba a raye, sai dai a ɗauki gawarsa. Yarima Mangul na gama faɗan haka sai ya wurga Yazirina izuwa hannun sarkin yaƙinsa ya cafke ta. Ya dube shi ya ce, maza ka tafi da ita izuwa sansaninmu a tsare ta kuma ka dawo nan tare da dakaru 10,000. Ko da jin wannan batu sai Barde Ruhaisu ya falfalo da azababben gudu izuwa inda Yazirina take, ya kutsa ta tsakiyar dakarun Yarima Mangul yana karkaɗe su da ƙarfin sara da kuma suka domin ya isa inda sarkin yaƙin Yarima Mangul yake, a lokacin da ya ja Yazirina da ƙarfin tsiya izuwa kan wani doki. Ko da ganin haka sai shi ma Yarima Mangul ya falfalo da gudun tsiya, da nufin ya sha gaban Barde Ruhaisu don hana shi isa inda su Yazirina suke. Ko da ya rage saura bai fi taku 10 ba tsakanin Barde Ruhaisu da Yarima Mangul, sai Ruhaisu ya daka wawan tsalle sama, ya tsallake Yarima Mangul ya doki gadon bayan sarkin yaƙin nasa. Ba shiri sarkin yaƙin ya saki Yazirina ya faɗi can gefe ɗaya. Kafin Yarima Mangul ya juyo baya da gudu ya zo ya riske su, tuni Barde Ruhaisu ya daka tsalle sama ya haye dokin da ke gabansa. Kawai sai ya miƙa wa Yazirina hannu ta kama ya ɗago ta sama cak ya ɗora ta a bayan dokin kuma ya zaburi dokin da gudu izuwa cikin daji. Ko da ganin haka sai shi ma Yarima Mangul ya ruga izuwa inda nasa dokin yake, ya ɗane shi kuma ya zabure shi da gudu yana mai bin bayan dokin su Ruhaisu. Nan fa filin yaƙin ya watse, kowace runduna hankalinta ya tafi izuwa tafiya neman shugabanta, tamkar ma an manta da mummunan yaƙin da ake fafatawa. Lokacin da Barde Ruhaisu ya samu nasarar gudu da Yazirina a kan doki suna tsula gudu a cikin daji ba tare da sanin inda suka dosa ba, sai suka jiyo sukuwar doki a bayansu. Cikin firgici Yazirina ta waigo baya, kawai sai ta ga ashe Yarima Mangul ne ya biyo su, kuma tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 25 ba, kuma dokin nasa gudun bala'i yake yi yana riƙe da linzaminsa da lafiyayyen hannun nasa, sai daɗa zungurar dokin yake da ƙafafunsa yana ƙara masa ƙaimi, ga zabgegiyar takobi rataye a bayansa. Cikin tsananin firgici Yazirina ta juya ta ce, ya kai Ruhaisu, ka yi sani cewa wannan azzalumin maƙiyin namu yana dab da riskar mu. Ka yi sani cewa wannan azzalumin maƙiyin namu yana gab da riskar mu. Ko da jin haka sai shi ma Barde Ruhaisu ya ƙara wa nasa dokin ƙaimi. Nan fa dawakan suka ci gaba da kasa mugun gudu, tseren gudu na ban al'ajabi. Ko da ƙarfin gudun dokin Ruhaisu ya ƙaru sai Yazirina ta ji tana neman faɗowa ƙasa. Don haka ba shiri ta sa hannunta biyu ta zagaye cikin Barde Ruhaisu, ta riƙe shi gamgam da kyau ta kwantar da kanta a kan gadon bayansa. Hakan dai aka ci gaba da wannan tseren gudu na tashin hankali har izuwa tsawon sa'a guda. Kwatsam sai dokin Barde Ruhaisu da na Yarima Mangul ɗin suka iso wani wuri mai tudu, Wanda ba su ankara da shi ba suka yi tuntuɓe suka zube ƙasa gaba ɗayansu, har su Barde Ruhaisu. Cikin gaggawa Barde Ruhaisu ya miƙe tsaye zumbur, ya kama hannun Yazirina ya tashe ta tsaye, suka sake rugunsumawa da gudu izuwa cikin dajin. Shi ma Mangul a ɗimauce ya miƙe tsayen da sauri ya bi su a guje, suka kasa sabon tseren gudu ƙafafunsu tamkar za su tashi sama saboda ƙarfin gudun. Faruwar hakan ke da wuya sai Yazirina ta sare ta faɗi ƙasa, kuma a lokacin tazarar da ke tsakaninsu da Yarima Mangul ba ta wuce taku 20 ba. Ko da Yarima Mangul ya ga Yazirina ta faɗi kuma ga shi babu makami a jikin Barde Ruhaisu, sai ya yi wuf ya zaro sharɓeɓiyar takobinsa ya yi kansu da nufin ya sare su, kafin Barde Ruhaisu ya tashe ta tsaye ya sare masa kai. Amma sai ya ga Barde Ruhaisu ya yi wuf cikin wani baƙin zafin nama da bajinta ya suri Yazirina tamkar sillen kara, ya ɗaga ya goya a bayansa, ita kuma ta ruƙunƙume shi ya ci gaba da falfala azababben gudu. Sai ga shi sun ci gaba da tseren gudun nasu tamkar mai kaya ya biyo ɓarawo. Yarima Mangul ya dage iya ƙarfinsa domin ya cin musu, amma sai abu ya gagara. Al'amarin da ya ɗaure wa Yarima Mangul kai kenan, ya cika da tsananin mamakin yadda aka yi ya kasa cimma Barde Ruhaisu, duk da cewa yana fama da nauyin Yazirina wacce ke goye a bayansa. Barde Ruhaisu na cikin wannan gudun ne ya riski wani ƙaton tsauni mai faɗi, girma da tsawon tsiya a gabansa, kuma babu wata hanya da zai iya ratsawa tsaunin, dole ne ya bi ta kansa, in ba haka ba kuwa sai dai ya tsaya ya jira isowar Yarima Mangul a yi wacce za a yi. Ta yaya zan fuskanci Yarima Mangul alhalin babu makami a hannuna? Tabbas ba ni da wani zaɓi wanda ya fi na hau kan wannan tsauni, ya ba wa kansa amsa a cikin zuciyarsa. Yana gama ayyana hakan sai ya hau kan tsaunin goye da Yazirina a bayansa, yana ci gaba da gudun. Shi ma Yarima Mangul yana isowa bai tsaya jiran komai ba sai ya bi bayan shi zuwa kan tsaunin a guje yana ruri da kururuwa mai ban tsoro, cikin murna domin gani yake kamar ma ya gama samun nasarar kashe Barde Ruhaisu gami da mallakar Yazirina. Nan fa suka ci gaba da gudu a kan tsaunin tun suna yi da ƙarfinsu da kuzarinsu har sai da suka sare suka fara faɗuwa ƙasa suna miƙewa da ƙyar suna haki. Sai da suka shafe sa'a ɗaya da rabi suna gudu-gudu tafiya-tafiya a kan tsaunin sannan suka iso can ƙololuwar ƙarshensa. Ko da Yazirina da Barde Ruhaisu suka leƙo ƙasan tsaunin wanda saboda tsananin nisan zurfinsa mutum ba ya iya hango abin da ke can ƙasa, sai hankalinsu ya dugunzuma ainun. A hankali a lokacin da suke ta faman haki saboda tsananin gajiya tamkar ransu zai fita. A daidai wannan lokacin ne shi ma Yarima Mangul ya iso kusa da su da ƙyar yana haki da layi riƙe da takobinsa. Ko da ya ga cewa ai sun iso ƙarshen tsaunin sai ya dube su ya bushe da dariyar farin ciki, duk da cewa maƙogwaronsa a bushe yake saboda muguwar ƙishirwa ga shi babu ruwa a kusa. Su ma su Yazirina haka suke jin tsananin ƙishirwa tamkar za ta kashe su, domin yawun bakinsu ma ɗaukewa yake kamar babu shi. Yarima Mangul ya gyara tsayuwarsa irin ta waɗanda suka samu nasara ya ɗora zabgegiyar takobin tasa kan kafaɗarsa, ya dube su cikin izza ya ce, "Yanzu kuma ta yaya za ku iya guje mini tun da ga shi kun zo maƙura? Tabbas yanzu zan kashe ka ya kai Barde Ruhaisu, amma fa ka burge ni, domin ka yi jarumtakar da ban taɓa zaton kana da ita ba, kuma dole ne na rubuta ka a cikin kundin tarihin rayuwata, sai dai kash, jarumtakar taka ta zama ta banza, tunda ba ka cika aikin da Sarki Sailur ya ba ka ba na kare Yazirina, kuma ga shi za ka mutu a banza." Ko da Yarima Mangul ya zo nan a zancensa sai Barde Ruhaisu ya tari numfashinsa ya ce, "Kaitonka ya kai wannan azzalumin ɗan sarki wanda rayuwarsa ta gama tarwatsewa, ka tuna cewa ka rasa masoyiyarka Yazirina, kuma ka rasa abokinka amininka Yarima Lubainu, kuma ka cutar da shi bisa son zuciyarka, don kawai ka raba shi da wacce ya riga ka so da ƙauna, kun zama abokan gaba. Yanzu ga shi ka rabu da mahaifinka, ka rabu da matsayinka na Yarima.
Tunda mahaifinka ya zama abokin gabarka, kana haɗa runduna ta 'yan tawaye domin ka je ka kashe shi. Ka ga kenan kai a yanzu abin tausayi ne, tunda ba ka ga tsuntsu ba ka da tarko, ba ka da komai, ba ka da kowa sai mafarkin zuciya wanda ina tabbatar maka da cewa har abada ba zai taɓa tabbata gaskiya ba. Da wannan furuci nake yi maka bankwana, domin ko za ka samu nasarar mallakar Yazirina sai dai ka mallaki gawarta. Ni ma sai dai ka tusa gawata, amma ba dai ka kashe ni da hannunka ba. Barde Ruwaisu na gama faɗin haka sai ya juya da sauri ya daka tsalle ya faɗo ƙasan wannan tsaunin mai zurfi. Shi da Yazirina suka kurma ihu saboda sun san cewa mutuwarsu ce ta zo. To masu sauraro, a nan zan dakata da karanto muku wannan littafin Allon Sihiri. Sai mun haɗu da ku a ci gaban labarin. Taku har kullum ke muku fatan alkhairi.